Sallallahu ala nabil karim. Sunana Naja'atu Muhammad. Ni ce shugaban ƙungiyar matasa ta Tauraron Arewa, The Northern Star. A madadin miliyoyin members ɗinmu na Northern Star, ina kira ga gwamnatin nan da ta hanzarta sakin Professor Usman Yusuf. Wannan gwamnatin ba ta da hurumin da za ta ce ma ta kama wani. EFCC ɗin nan ba ta da shi. Ba ta da shi saboda wanda ya fara yin ciyaman na EFCC, Nuhu Ribadu, shi ne ya fito ya faɗa wa duniya kan cewar gwamnonin da suka fi kowa sata a ƙasar nan, number one ya ce Tinubu ne, lokacin yana ciyaman na EFCC. Sannan ya ce na biyunsu shine Akume, sannan ya lissafa su Orji Kalu. Amma wannan wai ciyaman ɗin na EFCC da ya yi wannan maganar Ribadu, yau shine fa yake yi wa Tinubu sujada, yau shine fa yake kare Tinubu. To ashe kenan ko dai da ƙarya kake musu, ko kuma yanzu ka zama maƙaryaci. Na biyu, abin tambaya a nan shine, ya za a yi Tinubun nan a ko kwanakin nan akwai OCCRP, wata ƙungiya da take zaune a Amsterdam, da ta fito ta ce Tinubu yana na uku a cikin waɗanda suka fi kowa corruption shugabanni a doron duniya. To yanzu wannan shine shugaban da zai ce yana shugabanta EFCC har tana kama mutane. A yau an wayi gari Akpabio, wanda shine president na Senate, duk aka bankara, aka hana waɗanda sanatoci abin da suke so, aka ƙaƙaba wa Najeriya Akpabio. Akpabiyon nan har yau a wata 9, a shekara 9 yau ana bincikensa da sama da faɗi ana mana al'umma. Mun gaji. Shi isa muka fito da ƙungiyoyi irin wannan na Northern Star. Akwai ƙungiyoyi da yawa kuma ta matasa, don mu haɗa kan Arewa, a daina wannan kashe-kashen. To amma ita gwamnati, saboda ribar ta shine ta farraka kan mutane don ta ci gaba da mulkarsu. Shi isa ire-iren su Professor Usman Yusuf ba za a bari su zauna lafiya ba. Babu dalilin da zai sa aka kama shi sai wannan. To mu muna so gwamnati ta gane kan cewa ko za ku tsire mu, ba za mu daina ba. Ba ɗauri ba, duk abin da za ku yi ba za mu daina ba. Haɗa kan Arewa ya zame mana dole. Yaƙi akan zalunci mu iya da rayuwarmu ne. Saboda haka muna shawartar gwamnatin nan da ta gane cewa kama Usman Yusuf da ta yi, yanzu asirinta ya fara tonuwa. Asirinta kuma ya dinka tonuwa kenan har lokacin da Ubangiji zai kawo mana ta. Saboda haka mu ba mu yarda da kama shi da aka yi ba. Mu duk abin da za mu yi a sako mana ɗan uwanmu, za mu yi a iya ikon da Allah ya bamu. Saboda haka mu muna daɗa cewa al'umma Arewa su jajirce, su fito su magana da kakkausan murya akan cewa wannan abun ba daidai ba ne. Don idan ba su yi ba, wannan so mun taɓa ne. In aka kama ɗan uwanka yau, gobe kai ma ka san za a kama. Kamar yadda ake karkashe mutane da a Maiduguri muke ji, a Borno muke ji, yau ya shigo arewa maso yamma gabaki ɗaya, ba inda yake zaman lafiya. Arewa gabaki ɗaya ba inda take zaman lafiya. An kassara mu, an kassara mana tattalin arzikinmu. Wannan abubuwan da muke so mu canza shi yasa ake bin ire-irenmu, ake tsoratar da mu. Ba za mu tsorata ba. Wannan abin da kuka yi ba zai ƙara muku komai ba sai baƙin jini da bala'i. Saboda haka ina daɗa maimaitawa, lallai ilalla a sako Professor Usman Yusuf, don wannan ba za mu yarda da shi ba.